Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Bayan rai, kashi na shida. Hankalin Daddy bai kwanta ba sai da ya ga jikina ya soma murmurewa. Akwai wanda ya kai Daddy iya jinya? Na yau kaina wannan tambayar, to ni dai ban taɓa gani ba. Na yi ma kaina faɗa da kakkausan murya akan in daina barin tunanin MK na min tasiri. Shi ma kuma bai taɓa nuna min wasu alamu na wai shi ma yana cikin soyayyar ba, sai kulawa kawai da yake bani. Ranar Juma'a tun safe muke shirin tarbar Mami wadda za su sauka ƙarfe 4 na yamma. Na gyara su Nur sosai, kowa ya gamsu sai ya yi sha'awarsu kowa idan ya gansu. Ba su da ƙiba sam, haka suke siriri da su kamar mahaifinsu, don kan Mami ba siririya ba ce kuma ba mai ƙiba ba ce. Ƙarfe 3:30 muka tafi airport na Malam Aminu Kano. Ina sanye da atamfa sufa koriya mai ratsin baƙi da shuɗi. Na kawo after dress mara nauyi na ɗora a kai baƙa. Takalmin ƙafata mai tsayi ne sosai don ni bana sanya flat takalmi sai a cikin gida. Kuma haka Mami da ke sayo min su haka suke, ita Mami flat take sanyawa. A gaban kowa suka rungumi juna, suka rungumi juna, wani abu ya zo ya tokare ni a maƙogwaro. Ni Kausar na shiga uku, na yi asara. Na rasa wadda zan yi kishi a duniya sai da Mami. Anya Mami ta cancanci hakan kuwa? So nake in yi wa kaina dukan tsiya, ina ruwana da Mami ta rungumi mijinta. Wata zuciyar ta ƙara kular da ni da cewa shi ma ya rungume matarsa sai ki mutu. A'a, ba zan mutu ba, ƙwaƙwalwa ta ce ba daidai ba. Ina buƙatar ganin likitan ƙwaƙwalwa, wataƙila ina da taɓinta. Mami ta iso kaina ta rungume ni ta ce, "Kin rame sosai my dear Kausar." Kewarki ce Mami, na bata amsa. Na samu kaina da kantara karya ga Mami karo na farko a rayuwata, tunda a zahiri kam zazzaɓin son mijinta ne ya kada ni. Shin jama'a, a nan duniya akwai butulu iri na kuwa? Muna dawowa kowa ya nufi ɗakin shi don gabatar da sallar la'asar. Da suka fito ne suka hau tebur, ni da ma bana cin abinci tare da su. Ina iya ƙoƙari na wajen ƙasƙantar da kaina a gare su, wanda na lura su kuma ba sa son hakan. To amma yadda suke so zama wato ‘ya da suka haifa a cikinsu ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba wai ban yarda da matsayin da suka bani a zuciyoyinsu ba ne, a'a. Yaro tsaya matsayinka, kada zancen 'yan duniya ya ruɗe ka, ni ma da haka na yi amfani. Na nufi kicin kenan don in ci nawa abincin a ɗakinmu. Daddy Kanti ya sa murya ya ce, "Kausar." Mummunar faduwar gabana ya yi kafin na amsa na fito zuciyata cike da addu'a. Allah ya sa ba cewa zai yi in shiga cikinsu da 'ya'yansu in ci abinci ba. Addu'a ta kan ba ta ci ba. Ki zo ki zauna mu ci abinci. Daga yau duk sanda nake gari ki tabbatar da ke a kan tebur ɗin nan. In ba haka ba ni ma ba zan ci ba. Daga ni har Mami muka ɗago ido a sukwane muka dube shi. Kowa jikinsa ya maida hankali wajen cin itacen apple ba tare da ya buɗe kowane abinci ba. Kai sai ka rantse ba shi ne ya furta abin da ya furta ɗin ba. Ban ƙaraso ba kuma ban koma ba. Haka Mami bata ce komai ba sai ta share kawai ta ce, "Kin tsaya a nan ko baki ji abin da Daddy ya ce da ke ba ne?" Na daga matacciyar kafata na isa gare su, na ja kujera kusa da Muslim na zauna. Mami ta miƙe tana serving kowa, babu komai a fuskar ta na alamar rashin jin daɗi. Na nemi taimakon Allah na zauna na fara cin abincin duk da raina ba so yake ba, cusawa kawai nake yi. Yadda kika san dusa haka nake haɗiɗiyar abincin da nake ci duk da irin haɗuwarsa da daɗinsa kuwa. Kai baka ce ni da Baba Larai muka girka ba, don duk wasu nau'in girke-girke na zamani mun koya a wajen Mami idan tana yi wa Daddy. Bata kuma iyakance mana ba ga abin da za mu girka ba tun da har 'ya'yanta wani zubin a tukunyarmu suke ci. Ba mu ƙara jin ɗuriyar Daddy ba yau tun da Darling ta dawo. Duk yadda na yi don in yi barci a wannan daren na kasa, na kwana cikin roƙon Allah ya raba ni da wannan mummunar al'amari da yake faruwa da ni. Kada Allah ya bani Ba wa Mami ikon gane na faɗa matsananciyar soyayyar mijinta. Ya Allah, da wani idon zan dube ta? Sai ya zamanto na fara janye jikina daga yadda Daddy ke son ganina a gidan, musamman a fuskar cin abinci tare da su. A duk lokacin da na ga za a yi zaman cin abinci, zan shige toilet in yi zamana ko ba abin da zan yi, ko sun gane ko ba su gane ba dai kai ba takura ni ne kawai ba na son a yi da zancen cin abincin. Baiwar Allah Mami ta shigo ɗakin mu niki-niki da kayan tsaraba, ta sami gefen ƙaramin gadona ta zauna wanda ke fuskantar na Baba Larai. Ta jima tana nazari na a hankali kamar ranar ta soma ganina, duk na bi na tsargu, dama an ce mara gaskiya kam ko a ruwa gumi yake yi. MK ne ya ce in canja miki ɗaki, ya kamata a raba muku ɗaki ke da Baba Larai, ya kika gani, kina so ko ba kya so? Hankalina ya ƙara tashi, na yi tsumu-tsumu da ni kafin na yi ƙarfin halin cewa duk yadda kuka zartar a kaina daidai ne. Ta ce to babu laifi, zan sa a gyara miki ɗakin can da nake zuba kaya na kusa da ɗakin su Nur, ko za ki dinga kwana tare da su. Na ce na fi son kwana tare da su ɗin. Ta ce to shi kenan, babu laifi, yanzu dai ki je ki fidda musu kayan wanki, an jima mai wanki zai zo ya ɗauka. Na yi mata godiyar tsaraba fal, ta ce babu komai, ni ke da godiya Kausar, saboda yadda kika tsaya kike kula min da 'ya'ya da zuciya ɗaya, ni ma hakan zan tsaya miki cikin kowane hali. Daddy bai bar Kano ba sai da ya tabbatar na koma ɗakin su Nur da kwana. A satin nan ne muka fara zana jarabawar NECO, da haka na ɗauki hankalina baki ɗaya na miƙa ga karatuna, na kuma ƙirƙiro ma kaina hanyar da zan dinga kauce ma haɗuwa da MK a duk ƙarshen sati ta hanyar komawa bayan gida da karatu inda suke yin kiwon fararen agwagin ruwa cikin swimming ƙarami da aka tanada musamman don agwagin. Da haka na ci gaba da zana jarabawa ta cikin kwanciyar hankali, shi ma MK bai ƙara nema na ba, ko ya neme ni bai ganni ba ne, yana kuma kunyar tambaya oho. Sai dai ni kaina ina yaudarar kaina ne da gangan, na san ganin shi ya fi min rashin ganinsa salama, ni kaɗai na san yadda nake azabtuwa a zuci da gangar jiki da soyayyar mijin mami. Mu'azzam Kanti Mu'azzam ne. Mu'azzam Kanti Mu'azzam ne zaune a makeken ofishinsa cikin ma'aikatar NTA Abuja. Tilin aiki fala gabansa, ya kasa cimma komi. Tunanin 'yar mami yake, eh, tunanin 'yar mami zan ce. Shi ya addabe shi. Kada a yi aikin rashin kyautawa, kada a yi rashin aikin rashin dacewa, kada a yi aikin da na sani. Zuciyarsa ta ankarar da shi, amma duk da haka wata kalma nata na yawo a zuciya da ƙirjinsa, wato aure. Eh, yana son auren 'yar mami ko a gobe ne idan har Fatima Binta za ta ba shi haɗin kai. Ni kam na ce maza sai a bar su, suka ce a'a, kar a bar mu, ba mu ba ne muke sanya wa kanmu soyayyar da bata dace ɗin ba ta kori. Sannan idan ku mata kun ɗauki auren wanda ka ji a ranka zuciya da gangar jikinka na matuƙar so ba tare da la'akari da kusancinka da shi ko matarka ba a matsayin cin amana, to mu ba mu ɗauki hakan a matsayin cin amana ba. Ya fiye mana da mu neme su, ya fiye mana auren su a kan mu neme su ta fuskar zina. Babu wanda ya isa ya sanya ma kanshi soyayya. Allah ne yake sawa, shi yake dasa mana ita har ta yi rassa, ta yi yabanya, ta murƙushe zukatanmu, mu daina ganin dacewa ko rashin dacewa. Ya muskuɗa kaɗan ya juyi cikin lallausar kujerarsa, shi ne zai karanta labaran wannan makon baki ɗaya, amma ya gaza tattara bayanai. Yana tsoron kada rashin natsuwarsa ya shafi aikinsa da yadda shugabansu ke muhimmanta labarun wannan satin. Yana neman wanda zai fasawa cikinsa kowa ya huta. Akalla ko bai samu goyon baya ba ya rage nauyin da ke gallabar zuciyar shi. Ya tabbatar bai taɓa faɗa irin wannan soyayyar mai takura zuciya ba a kafatanin rayuwarsa. Ya rasa ta inda zai ɓullo wa Mami ta yarda da shi, ta amince da hujjojinsa. Yana da hujjojin da zai iya auren 'yarta a shari'a da addini, sai dai bai san yadda al'ummar Al'ummar al'ada za su ɗauki abin ba. Babu ta inda Fatima Binta ta rage shi, amma yana son ƙari, ƙarin kuma ba da kowa ba ne face da ‘yarta. Ina ma Fatima za ta yi mishi wannan alfarmar ba tare da ta ƙullace shi ba, ba tare da ta dube shi da wata fuska daban ba bayan wadda take dubansa da ita ta miji masoyi mai amana ya yi mata komai da ta da take nema a rayuwa. Bayan kasancewarta uwar 'ya'yan da baya da su a duniya, ita ɗin nagartacciyar matar aure ce mai kirki, mai addini, abin alfahari ga mijinta, abin koyi ga mata 'yan uwanta kuma 'ya'yanta. A duk sanda ya wannan tunanin ne gwiwarsa take yin sanyi, anya mami ta cancanci wannan sakayyar kuwa? Ya kifa kai cikin teburin shi yana mai da numfashi a hankali. Hakan fa yana nema ya mai da kansa maci amana ne, cikakkiyar cin amana, sai dai kuma yana ji a jikinsa ba zai iya haƙura da Kausar ba ko ma mai zai faru da shi. Ya riga ya yi nisan da har baya jin kira, bai damu da duk abin da za a kira shi da shi ba, ya shirya ya ɗauka ya runguma da duk wata fuska da al'umma ko ita mamin za su kalle shi ko su alaƙanta shi da ita. Ba zai zauna ya kashe kansa a banza ba ko ya kamu da ciwon zuciya a karan banza da wofi saboda tsoron ɓacin ran Binta ita kaɗai ranta. Bai kuma ce baya son ta ba ko ta gaza gare shi ta wani ɓangare ba. Soyayya ce matsananciya daga indallahi ba daga yin kansa ba. Da ya koma gida ya kira mami ya ce ta saya ma Kausar waya. Mami ta ce dalili, wa take da shi da za ta kira? Ba ta da ƙawaye. Ba ta da kowa da za ta kira, ita ba ta ga dalilin da zai sa ta sayo Kausar waya ba. Namiji munafiki shi ne abin da Fatima Binta ta furta a zuciyarta tare da kai hannunta ta yarfe wasu matsiyatan hawaye da suka tsatsafo cikin ƙwayar idanunta. A wannan dare mami ba ta yi bacci ba, hankalinta a tashe matuƙa. Me take shirin fahimta ne? Me MK ke nufi? Wannan sabuwar kulawar da yake yi wa Lanto ta magani gaba ɗaya ta mecece? Me ke shirin faruwa da a idanunta ne? Ba ta da amsa. Ni dai sai na ga mami da sabon kwalin waya ta iske na ɗaki. Ina taya Muslim homework, ta samu gefen gadon soda ta zauna tana wasu 'yan nazarce-nazarce, ita kanta bata san menene ba. Na dago hankali na gaishe ta, ta amsa fuska a sake ta ce ga waya Lanto. Na ce me zan yi da ita mami? Ƙawaye gare ni? Kuma tunda muka ƙare fefa kowacce ta kama gabanta, kuma ko adireshin su ban karɓa ba balle kuma lambar waya, gaskiya ni bana shiga hulɗar mutane. Ta dage sai na karɓa hakan, bata kuma ce da ni MK ne ya ce a saya min ba. Aiki ya kacamewa Mu'azzam Kanti, ayyukan da yake tarawa bai yi ba, don haka ranar Alhamis ya mai da hankali ya kammala su. Gida yake son tafiya, babu abin da yake matuƙar so son ji irin sautin Lanto, ya kuma rasa yadda zai yi ya tambayi mami lambar waya. Ya ji biro a hankali ya kama kanshi da hannun shi na dama. Gaba ɗaya wani zuzzurfan tunani ya zai yi da soyayya. Ya zai yi ne soyayyar 'yar mami da ta riƙa a matsayin 'yar cikinta. Ta daina bai ma Kausar aikin komi, cewa take kin fi ƙarfin wanke-wanke da shara a gare ni. Babbar yaya ce ga 'ya'yana mai taimaka min wajen hidimarsu, tarbiyyarsu da kula da su da jin daɗinsu. Su yi girki tare, su yi shawara tare, su tattauna akan matsalolin kowannensu. Ya Allah ka agaje ni ka fidda ni da Lanto daga butulci da karya zuciyar Fatima Binta, bata cancanci wannan ba. A fili Mu'azzam Kanti yake faɗin haka, don haka ya yi juriya cikin fin ƙarfin zuciya a ƙoƙarinsa na yakice Kausar daga tunaninsa da zuciyarsa. Zai karya zaman lafiya da kwanciyar hankali da yake samu a gidansa ne kawai muddin Fatima Binta ta fahimci halin da yake ciki.
Baya son ya lalata gidansa, yana da yaƙinin ita ma Kausar, wato Lanto, ta faɗa a kwatankwacin halin da yake ciki yanzu. Dole ya yi wa tufkar hanci don taimakawa rayuwar Mami, amma ba don yana jin zuciya, ruhi da gangar jikinsa sun haƙura da Kausar ba. Ya miƙa tunanin shi ga al'amuran shi ga Ubangiji. Ubangiji duk yadda ya so haka yake yin al'amarinsa, babu wanda ya isa ya hana shi. In haka ne kenan ba shi da laifi, bayan kansa ba ne halin da ya tsinci kansa. Ubangiji ne ya assasa masa, bai kuma san yaya zai yi da ƙaddararsa ba. Ta yawa nan za mu dakata, sai nan gaban insha Allah. Bisalam, mu kwana.